Kiristoci mutane ne waɗanda suke da ƙaryayyaki da tatsuniyoyi gaba ɗaya da sunan addini. Idan ba ku manta ba, akwai wani shiri na musamman da muka gabatar muku a baya cewa wani fasto ya yi da'awar cewa ya tashi matacce. A inda muka sakar muku bidiyon yadda wannan fasto ya shigo coci. Dubban mutane sun cika makil a coci, aka zo da wata akwatu da mutum kwance a cikin akwatin. A inda ya zo ya yi tsabbace-tsabbacensa, ya faɗi kalamansa na shirka, sannan ya daki wannan mutum wanda yake gawa ne, yana ce masa "Raise up, raise up." Ƙarshe sai ga wannan mutum da kwance ya tashi, baki a buɗe, yana kallon mutane da ido gulu-gulu. Kun riga kun ga wannan bidiyon a baya, a inda muka bayyana muku cewa wani ɗan giya ne ya tona masa asiri. Wani YouTuber wanda kana ganin sa ka san mashayin giya ne, shine ya tona masa asiri, ya bayyana cewa damfara ce wannan abun, ba gaske bane. Amma daga ƙarshe sai ga fasto ɗin da kansa a gidan wani talabijin ya fito yana ƙaryata kansa, yana mai nadama akan damfarar da yawa mutane. Wannan ya faru a Afirka ta Kudu. To yana ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙaryayyaki na Kiristoci, da'awarsu ta cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mutu. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya suna ta yin yaɗa bidiyoyi na yaudara cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mutu. Haka kuma za ku ga wasu hotuna ana nuna hoton Buhari, a ce wannan Buhari ɗin ba wancan ba ne, domin wancan ya mutu, wani ne aka ƙera aka kawo. Duk wannan fa yaudara ce da ainihin sharrin fastoci, saboda su waɗancan Kiristoci da suke ta yawo da wancan bidiyo, har a yanzu a zukatansu da yawa ba su yarda cewa Buhari ne yake mulki ba. Suna da ra'ayin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mutu. Saboda me? Fastocinsu sun gaya musu haka a coci. Su kuma suna ganin duk abin da fastocin suka faɗa, wannan abu haka yake, babu mai canjawa, domin suna kiran fasto da suna prophet. Akwai matakin da fasto zai iya zama annabi a kwaɓar da suke a kanta. To a yanzu ma kuma ga wani rahoto sabo, kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoto, wannan wani fasto ne. Fasto ne wanda yake shahararren fasto ne. Ya fito ya tattara mabiyansa, ya sharara musu ƙarya cewa Allah ya umarce shi ya bayyana wa mutane irin wato Allah wadai na mulkin Buhari, cewa mulkin Buhari duniya tana tsaye cak, ba a wani ci gaba. Mulkin Buhari zalunci ya yi yawa, waɗanda ke ƙarƙashin gwamnatin Buhari duk azzalumai ne, da dai maganganu makamanta haka. To nan da kuke gani a wannan hoton, bidiyon ne da ya yi yawo, yana yawo ɗauke da akwatu, kuma ya bayyana cewa wai Allah ne ya umarce shi ya ɗauki wata alama wacce take alama ce ta lahira, wacce zai tabbatarwa da shugabannin Najeriya Allah ne ya aiko shi. Shine ya ɗauko gawa, ya ɗauko akwatin gawa yake yawo da ita, yana musu wa'azi, yana cewa lallai ne a musulman Najeriya su yi Allah wadai da wannan mulki, da dai maganganu waɗanda suke kamar a cewa sama ai Allah ya yi fushi da mulkin Buhari, Allah yana fushi da mulki na Buhari saboda ana zaluntar talaka. To ƴan uwa, a matsayinmu na masu hankali kuma a matsayinmu na musulmai, kar mu ruɗu da halin da muke ciki na matsi. Na san matsalar da take damun mu a yau shine mutum zai duba cewa a mulkin Buhari gaskiya rayuwa ta yi matsi. Babu wani mutum wanda zai ke mai adalci da zai ce wai a wannan mulkin ana jin daɗi. Magana ta gaskiya, ba a jin daɗi. Akwai matsaloli da yawa, matsalar tsaro, tsadar kayan abinci da dai abubuwa da yawa waɗanda rai ba zai so ba. To amma a matsayinmu na musulmai ya kamata mu riƙa gane shirin maƙiyanmu. Shin kuna ganin waɗannan fastoci da suke shiryo irin wannan yaudarar suna yi ne don tausayinsu ga talakawa? Ko kuwa don son a yi gaskiya a wannan duniyar? Ba haka ba ne. Suna yi ne saboda tsananin ƙiyayyarsu da mulkin musulmi. Ba sa ƙaunar kwata-kwata a ce musulmi ya yi mulki. A wajensu kasancewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari musulmi, to fa duk abin da zai yi a wajen su munantawa ne, ba zai taɓa zama alkhairi ba. Waɗannan abubuwa da suke ta faruwa a mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wani abu ne wanda taɗiya ce ta wasu azzalumai. Ba za a ce shugaban ƙasa shi ke kitsa hakan ba, a'a, taɗiya ce ta wasu azzalumai. Ba za ka taɓa ji waɗannan mutanen sun wa Buhari uzuri akan wasu alkhairai da yake ba. Hatta abin da ya faru kwana-kwanan nan, zuwan Buhari Ingila, yanda mun riga mun yi shiri akai cewa mazauna Najeriya waɗanda suke 'yan ƙasar Ingila, 'yan Najeriya mazauna Ingila sun fito sun wa shugaban ƙasa ihu, suna cewa ba ma so, ba ma so, ba ma so. A lokacin ni da kaina na bayyana irin uzurawar da ake wa talaka a Najeriya. To amma daga bisani da na tsananta bincike, sai na gano Yarbawa ne da Inyamurai. Yarbawa ne da Inyamurai waɗanda suke adawa da mulkin musulmi. To abin da nake so mu gane, su fa ba wai matsin da ƙasa take ciki ce damuwarsu ba. Domin magana ta gaskiya, su sun sani, mu mun sani, babu wanda yake shan roman mulkin Buhari in ba su ba. Mu 'yan arewa mu ne wanda wannan mulkin zamu iya cewa ba a kyautata mana, domin ayyukan da ake musu ba a mana. Yanda in an kashe Kirista ɗan kudu Buhari zai fito yana cewa mu ba mu yadda ba, ai ba in an kashe 'yan arewa.
Mafi yawan ayyukan ta'addanci da ake a arewa, in an yi, shugaban ƙasa zai wahala ka je magana, amma in wani abu ɗan ƙanƙane faru a kudu, za ka ji maganganunsa a kai. To kaga mu babu abin da za mu ce a nan shine sai dai mu ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dole dai hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yadda mu ɗin mu ne naka. Waɗancan duk irin daɗin bakin da za su yi maka yaudara ce. To tare fa da waccan kyautatawa da shugaban ƙasa yake musu da kara da yake musu, domin na yi imani ba wai son su ya fi yi ba, a'a, ya yadda ya musu wani abu da ransu yake so. Mu kuma ya san mu a kowane hali 'yan arewa nashi ne. Wala Allah wannan dogaro da wannan ne yasa baya tsayawa tsayin daka ya daidaita mu da su a cikin wasu abubuwan. Mafi yawan ayyukan da Buhari yake a wannan gwamnatin za ga a kudu ne. Ayyukan da yake a kudu sun fi aikin da yake arewa yawa. To tare da haka dai mu mun san ya fi sama sama da su. Kawai dai salon siyasa ne, ita kuma siyasa yar uwar yaƙi ce, shi kuma yaƙi ɗan zamba ne. To duk waccan kyautatawa da yake musu, ba fa za su taɓa yadda da shi ba, ba fa za su taɓa ƙaunarsa ba. Kullum fatan mutuwa suke masa, kuma kullum ƙazafi suke masa akan cewa mulkinsa zalunci ne, ba a adalci. Suna faɗin abubuwa da yawa waɗanda wasu ma 'yan arewa ba sa iya faɗi. Sannan a matsayinmu na masu tunani, kar mu manta da abin da ya faru kwana-kwanan nan na fitinar EndSARS. Su waye suka kitso zanga-zangar EndSARS? Su ne. Kuma wannan zanga-zanga ta EndSARS ba wai ƙungiyar 'yan sanda ta SARS ake so a rushe ba, a'a, mulkin Buhari ake so a tushe. Magana ce ta a tumɓuke mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wani salo ne na yin tawaye gare shi, kuma shi kansa ya san da wannan, shi yasa ya ɗauki matakai masu tsauri akan waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga. Haka kuma ma za mu iya gano haka mu duba fitintunin da suke ta faruwa a 'yan kwanakin nan. Abin da ya faru a jihar Oyo na kashe Hausawa, gurare da yawa Osun da gurare da yawa inda ake kashe musulmai. Ko a yanzu a halin da ake ciki akwai ƙorafe-ƙorafe akan cewa a yanzu haka akwai guraren da Yarbawa suke wa da Ibo suke wa ainihin Hausawa ɗauki ɗaiɗai. Duk fa wannan yunƙurin su tada fitina ne. Haka ku duba irin fitintunin da waccan ƙungiya Eastern Security Network ta Inyamurai take na kashe Fulani ba gaira ba dalili. Duk fa abubuwa ne da ake yi kawai don a raba Najeriya. So suke da ƙarfi da yaji sai sun janyo ko dai a kifar da mulkin shugaban ƙasa Buhari, sannan a ɓata wa 'yan arewa suna, kada ɗan arewa ya mulki, ko kuma a'a, ko da zai ci gaba da mulki to a raba Najeriya, ya zama da cewa yankinmu daban nasu daban. Kuma ya kamata a ce mutanen nan suna da su zama masu hankali, su daina zama shashashai, su daina zama wawaye. Ko da a ce za a raba Najeriya kamar yadda suke so, su waye za su sha wahala? Wallahi sai sun fi mu shan wuya. Yanzu abin da ya faru ya biyo bayan kashe mana 'yan uwa 'yan kasuwa da aka yi a can Ibadan na yin yajin aikin 'yan kasuwanmu, wace irin tsada ce ba su gani ba? Kwandon tumatir za ka je ka ɗaga a can a cewa ₦30,000, abin da bai wuce ₦2,500 ba, amma sai ka ji an ce ₦30,000 ko 30,000 da wani abin. Haka za ka je ka samu rago wanda watakila sanda ana zaune lafiya wannan ragon ba zai wuce ₦20,000 zuwa 25 ba, amma suka ji ana maganar 100,000. Haka fa suka riƙa rayuwa. Tsananin tsada da musibar rayuwa suka fara faɗa saboda me? Saboda arzikin noma da kiwo yana arewa. Kai shi kansa tattalin arziki, abin da ya shafi kasuwanci da sauransu, za mu ga mu arewa mun fi su ƙarfi, mun fi su ƙarfin tattalin arziki. Saboda haka muna kira ga manyanmu su jajirce, su tsaya tsayin daka wajen su ga sun yaƙi irin waɗancan mutane. To saboda haka muna kira ga 'yan uwa 'yan arewa mu shiga taitayin mu, mu san waye masoyin mu, waye maƙiyin mu, mu san kuma irin yaƙin da ake mana. Wajibi ne mu ƙaunaci namu. Ban ce Buhari ba shi da kuskure ba, amma wallahi mu yi nazari sosai da sosai akan irin mugun shirin 'yan kudu akan 'yan arewa. Ina tabbatar muku a yanzu da ce zaɓe zai zo, a tsaye da Kirista, a tsaye da ɗan arewa, wallahi za a samu dubban mutanenmu da 'yan kudu za su zaɓa. Saboda an riga an gama yaƙanmu, an yaƙi tunaninmu, hatta shi kansa a hana shugaban ƙasa ya mulki, a hana shi ya yi adalci, a hana shi abubuwan da suka dace a mulkin, ana ta taɗiye shi. Wani yunƙuri ne na a mayar da mulki kudu. Ku yi nazari dai, abu ne da ya kamata mu yi amfani da hankalin. Game da hannun jari na kamfanin Dairy Vest, wanda mun yi bayani a baya a cikin shirin da ya gabata, amma har izuwa yanzu akwai 'yan uwa da suke ta maimaita tambayoyi, ba su fahimci abubuwa da yawa ba. Na ɗaya, yadda za su yi rijista. Na biyu, yanda ya za a yi su ma sa kuɗin su siyi hannun jarin. To amma game da yadda za ka yi rijista, abu ne a fili. Ka danna wannan link yanzu, duba ƙasan bidiyon da na baka a yanzu, za ka ga link. Na rubuta Dairy Vest a ƙasa. Shiga duba wajen description ko a can ƙasa wajen comment, za ga na sa Dairy Vest, ka shiga link ɗin. Kana dannawa zai kawo nan inda aka sa "Sign up and get free 100 now." Kana yin sign up, kai rijista, za su baka kyautar ₦100. Wannan ₦100n ta gwaji ce, kuma ita ma hannun jari sun baka kyauta. Za ka iya siyan hannun jari da ita don ka tabbatar da cewa abin gaskiya ne. Kana iya siyan na gwaji, amma trial ne, trial ne baya wuce Kwana 3 only. To kai tsaye in ka zo, danna sign up now, danna nan. Kana danna zai kawo ka nan.